Duk wanda aka kira shi ba da sunan ubansa ba, kowaye, aka jefar da sunan ubanka aka kira ka da sunan wani, sunan babanka wane, aka tsallake aka kiyasa sunan babanka saboda babanka ko mahaukaci ne, ko babanka talaka ne, ko babanka miskini ne, ko babanka kaza ne, ko babanka kaza ne, saboda an raina babanka aka sa maka sunan wani saboda ya fi shahara ko ya fi ɗaukaka. Ya ce duk wanda ya yi wannan yana sane, to falyatabawwa maq'adahu minan nari, ya nemi wurin zamansa a gidan wutar jahannama tun kafin ya mutu. Kuna ganewa? Ba a kiran wani da sunan da ba na ubansa ba. Duk wanda ya ɗauki ɗansa ya kai gidan wani, in za a kai shi firamare ko makaranta, to a kira shi da sunan baban, ko da kansu ɗaya, ko da a gida ɗaya suke kwana, ko na makamancin wani. Wani bawan Allah ya taɓa kawo ɗansa makaranta, ya kai shi wurin headmaster. Wannan fa sai ga yaran ba iri ɗaya ba ne. Ce kai fa wai babanka? Sai uban ya ce a ni ne ubansa, sa mai suna. Ya ce a'a. Ya ce ranka ya daɗe, in dai ba kai ka haife shi ba, ka bari a sa mai sunan babansa. Ya ce malam, ba a nuna bambanci a gidana, ba a nuna bambanci, kar ka yadda ka nuna mun wannan. Haka suka taso a gidana, da haka duk 'ya'yana ne, kurin sa musu sunana. Headmaster nan haka ya rubuta sunansa. Amma wannan abun kafirci ne, kafirci, ka san kafirci, haramun kafirci. Za mu zo mu karanta aya akai. To shine ya ce wa ma ja'ala.